Mace littafi na ɗaya. To, babi na ɗaya za mu fara akan bayanin gyaran jiki. Haɗin sabulu don gogewar fata da kuma laushinta. Ya cire miki kaushi da dabbare-dabbaren da yake kai da dauɗa, sai kuma ya gyara miki fata. To, na farko dai ‘yar uwa, ki samu sabulun Diana da kuma sabulun Salo da sabulun Ghana da lemun tsami da kuma ɓawon ƙwai, sai kurkur da kuma jar dilka. Waɗannan su ne abubuwan da za ki nema na haɗi. Idan kika neme su gaba ɗaya, za ki kirɓa su su daku. Idan kika daka su, sai ki kwaɓa, ki haɗa su wuri guda, ki rinƙa wanka da su. Wannan babban haɗin sabulu ne. Sabulun Diana, sabulun Salo, sabulun Ghana, lemun tsami, ɓawon ƙwai, kurkur, jar dilka. Ki haɗa su waje ɗaya ki rinƙa wanka da su. ‘Yar uwa, jikinki za ta yi kyau, za ta gogu, zai kawar miki da duk wani dauɗa na jikinki, zai cire miki tabo. Fatarki za ta yi laushi da santsi. Idan kuma kina so jikinki ya yi tar, ya kashe miki duk wasu ƙuraje, fatarki ta murje ta yi kyau, sai ki haɗa waɗannan haɗi da zan yi miki bayani na yanzu. Ki samu farar albasa mai kyau, ki samu garin zogale, ki samu sabulun Salo da sabulun Ghana da kuma sabulun Dettol. Idan kika kawo waɗannan abubuwa, ki kirɓa su, ki haɗa su waje guda, ki mulmula su, ki rinƙa wanka da su. Za ki ga yadda za su gyara miki fatanki, su sa miki kyan jiki, kuma ya yi fari ba mai cutarwa ba. Ki gwada ki gani ‘yar uwa, don ƙara fito da kyanki da haskenki wajen miji. Idan kuma so kike jikinki ya yi fari, ya yi kyau, kuma ya kashe miki ƙuraje su ɓace babu wani abu, fatarki ta yi haske, shi ma haɗi na gaba ne, sai ki nemi lemun tsami, hydrogen, farar wuta, man darbejiya da kuma man zogale. Idan kika samo waɗannan abubuwan, ki haɗa su waje ɗaya, ki rinƙa dangwala kaɗan-kaɗan da ɗan yankinki mai kyau ko hankicif kina shafawa a jikinki. Shi ma yana goge fata, duk wani irin tabo ko kuma dabbare-dabbare na fata ko ƙyazbi, duk wani abin da yake ɓata fata, to wannan zai gyara miki shi, ya goge shi fes-fes. Sannan kuma sabulun da yake daɗa gyara fata ya sa ta ta yi kyau don hasken fata, ki nemi waɗannan kayan haɗi kamar haka: garin darbejiya, garin lalle da majigi da zuma da kuma sabulun Dudu Osun da kuma dawa'u sabuni. Idan kika samu waɗannan, ki haɗa su waje ɗaya, sabulun ɗin duka ki kirɓa su, ki rinƙa aiki da su. Dukka abubuwan nan yadda suke sa ƙamshin fata da gyara fata, ko wadda kike amfani da shi, sai ki haɗa da su duka. Ki samu robanki mai kyau ki zuba a ciki, ki rinƙa wanka da su. Za ki ga sha mamaki ‘yar uwa, ki goge ki yi kyau, ki ƙara ƙwarjini da fari. Mutane su yi ta mamakin yadda kika sami wannan kayan haɗin gare ki.
Bayani na gaba kuma za mu yi bayani ne akan gyaran fata da laushinta, ta yi santsi da kyau da sheƙi. Don haka ‘yar uwa, matar da take so fatarta ta kasance cikin kyau da haske da santsi da sheƙi, sai ki nemi waɗannan abubuwan haɗin kamar haka. Gani gare ki ‘yar uwa, abu na farko man auduga, abu na biyu man riɗi, abu na uku man kwakwa, abu na huɗu miski, abu na biyar garin ambar. Idan kika samo waɗannan abubuwa, ki haɗa su, ki cakuɗa su waje ɗaya, ki ɗora su a kan wuta. Idan kika ɗora a kan wuta, ki tabbatar sun haɗe waje ɗaya, za su dahu su haɗe jiki waje ɗaya. Idan kin ga sun haɗe waje ɗaya, sai ki sauke daga kan wutar, ki ajiye shi a waje ɗaya. Idan ya huce, ya yi sanyi, sai ki rinƙa ɗiba kina shafawa a jikinki da daddare duk sanda za ki kwanta. Da safe idan kin tashi, sai ki yi wanka da ruwan ɗumi. Wayyo Allah, kai, wai wai wai, ‘yar uwa. Domin ki ga yadda za ki ƙara kyau da goge fatanki, ki gwada ki ga ikon Allah. Allah ya sa mu dace. Abu na gaba kuma duka akan gyaran fata, za ki samu man riɗi, man kaɗanya da sabulun salo. Abu uku ne wannan: man riɗi, man kaɗanya, sabulun salo. Ki haɗa su waje ɗaya, ki dafa su su dafu su haɗa jikinsu, ki samu gishiri ɗan kaɗan ki saka a ciki lokacin da kika ɗora a wuta. Bayan ya ɗan tafasa, sai ki sauke, ki bar shi ya huce. Idan ya huce, sai ki rinƙa shafawa a jikinki kamar mai. Ki shafa a ko'ina. Idan ya bushe a jikinki, ko ta ina ya bushe, sai ya ɗauki kamar minti 15 zuwa 20, za ki ga ya fara ɓawo-ɓawo da kansa. To daga wannan lokacin sai ki samu ruwanki mai ɗumi, ki sa turaren SS. Idan kika saka turaren SS a ciki, haba, ki je ki yi wankanki, za ki ga yadda fatarki za ta riƙa sauyawa lokaci ɗaya. Jikinta zai yi haske da sheƙi, mai gida ya rinƙa tantamar anya ke ce kuwa? Ko dai wata ce aka sauya masa bai sani ba. Gare ki ‘yar uwa, don haka ki gwada ki gani, don ki ba wa mai gidanki mamaki. Lokaci ɗaya zai ga kin sauya masa, jiki ya yi santsi da laushi, fata ta yi sheƙi da silƙi. Jarraba ki gani ‘yar uwa, za ki kiran ki bani labari. Idan kuma kina so fatarki ta yi laushi da ƙamshi da haske, sai ki nemi waɗannan abubuwan. Na farko, man zogale da kuma man shanu da man kaɗanya da kuma ambar da kurkur da bawukiliya. Idan kika haɗo waɗannan abubuwa guda shida, ki haɗa su waje ɗaya, ki cakuɗa su. Idan suka haɗu sosai, sai ki rinƙa shafawa da yamma a jikinki. Idan kika shafa dab magariba da yamma dai, sai ki samu ruwanki idan ya ɗan jima a jikinki mai kyau, ruwan ɗumi, ki rinƙa wanka da shi. Za ki sha mamaki ‘yar uwa, idan dai akan santsin jiki ne da sheƙi da walwali, fari da kyau. Kaina dai yayi shiru, kar ku ce wannan ya cika bayani da yawa. Idan kuma kina so fuskanki ta yi kyau ne da haske, to abin da za ki yi shi ne, in kuma ƙuraje sun dame ki ne, shi ma za ki yi amfani da wannan haɗin. Ki nemi waɗannan abubuwa. Abu biyu ne kaɗai: garin habbatus sauda da kuma man zaitun. Lokacin da kika samo garin habbatu sauda da man zaitun, sai ki haɗa waje ɗaya, ki dama shi sosai, ki cakuɗa, sai ki rinƙa shafawa a fuskarki. Idan kika shafa, sai ki shiga, ki fito waje, rana ya ɗan dake ki kaɗan, kada ki daɗe kuma a ranan. To za ki ga yadda fuskanki za ta yi kyau. Kin huta da yin bleaching, yadda fatarki za ta lalace a bleaching, to ba sai kin yi haka ba. Za ki ga yadda za ki sha mamaki.
Kai, abin dai ba magana. Domin Allah ne ya baki. Idan kuma kina so fatarki ta yi santsi da kyau da laushi da taushi kamar a tafa, sai ki nemi waɗannan abubuwan haɗi da zan yi bayani a kai a yanzu. Ki samu ‘'ya'yan auduga da man zogale da man shanu da farar wuta da kurkur. Idan kika samo ‘ya'yan auduga da man zogale da man shanu da kuma kurkur, ki soya su. Idan kika ɗora a kan wuta suka soyu, sai ki sauke ya huce, sai ki sa farar wuta a kai. Idan kika zuba farar wuta a ciki, sai ki tace. Duk sanda za ki kwanta bacci, sai ki rinƙa shafawa. Idan kika tashi da safe, sai ki yi wanka. To ko auduga ba zai gaya miki laushin jiki ba. Idan dai laushin jiki ne, kin gamu da shi kenan. Jaraba ki gani, ‘yar uwa. Bayani na shida da za mu yi duka akan gyaran fata ne. Abu na gaba, ki samu man kal cikin babban cokali ɗaya, ki haɗa shi, ki dafa su. Ruwa kofi 2. Idan kika dafa ya dafu, sai ki sauke. Bayan ya huce, sai ki shafa a jikinki da fuskanki. Abin da ya shafi ƙuraje ko kuma wani daɓare-daɓare da ya ɓata jiki, to duk zai goge su, zai fito miki da kyan jikinki, ya sa jikinki ya rinƙa sheƙi da walwali. Idan kuma kina so fatarki ta yi kyau da haske ne, to ki nemi waɗannan abubuwa su ma: lalle cokali 2, ƙwai guda 2, gishiri rabin cokali da kurkur cokali 1. Lokacin da kika samo waɗannan abubuwa, ki haɗa su waje ɗaya, ki gauraya, ki cakuɗa su sosai gaba ɗaya. Sai ki rinƙa shafawa da daddare idan za ki kwanta, da safe kuma in kin tashi sai ki yi wanka. Goge fata yake yi, ya sa ta ta yi kyau da haske da sheƙi. Don haka gare ki ‘yar uwa, fatarki za ta yi kyau, za ta yi haske duka ke kaɗai. Ki gwada ki gani, ‘yar uwa. Don gyaran kanki a dama da ke a cikin duniyar ƙasaitattun mata isassu wadatattu. Bayani na takwas har yanzu akan gyaran fata, za ki iya aiki da man shanu, garin goga masu da kuma dakakkiyar darbejiya. Abu uku kenan idan kika same su: man shanu, goga masu, garin safa amma da kuma dakakkiyar darbejiya. Ki soya su akan wuta, idan suka soyu sai ki zuba a cikin manki ki rinƙa shafawa, ki dinga shafa shi a lokacin da za ki kwanta. Da safe kina tashi kuwa sai ki haɗa ki yi wanka. To ko auduga ba zai gaya miki laushi ba, jikinki zai yi taushi da laushi luɓus, ya yi kyau sosai. Idan kuma so kike ki gyara fatarki, fuskanki da fatanki ta gogu ta yi kyau, sai ki nemi garin lalle, garin darbejiya, kurkur, majigi, sabulun Ghana, ki haɗa su waje ɗaya, ki cakuɗa su da sabulun Ghana, sai ki rinƙa shafe fuskanki da su. Bayan kamar minti 20 sai ki wanke, za ki ga yadda fuskanki, jikinki zai yi kyau, ya koma kamar ba ke ba. Lallai fa za ki sha mamaki. A ci gaba da bayaninmu na gyaran fata da jiki, idan kina so ki gyara fatanki, ki kori ƙuraje, ki ƙone su, ki hana wari zama a jikinki, sai ki nemi waɗannan abubuwa ki haɗa: ɓawon ƙwai, gishiri, sabulun salo, sabulun Ghana, garin lalle, ki haɗa su waje ɗaya, ki kirɓa su waje ɗaya, ki rinƙa wanke jikinki da fuskanki da dukkanin jikinki da shi. Za ki ga yadda za ki zama, ‘yar uwa. Lallai kam fatarki za ta yi sumul-sumul, lumui-lumui, babu ƙurji ko ɗaya, babu wani daɓare-daɓare, fatarki za ta yi kyau. Wannan kenan. Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah na gode maka da ka bani Iko da dama na gama babi na ɗaya, kuma shashi na uku na gyaran fata. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimaka mana akan niyyarmu na alkhairi, amin summa amin. Babi na biyu. Yanzu za mu shiga babi na biyu, yana da sassa guda uku shi ma. Sashi na farko magani ne da mace za ta yi amfani da shi idan tana jin zafi yayin jima'i da mai gidanta, ko in ce lokacin da yake saduwa da ita. Shashi na biyu magani ne akan ƙaiƙayin gaba da za mu yi bayani da kuma zubar farin ruwa daga gaban mace. Shashi na uku kuma za mu yi bayani ne akan maganin hana warin farji da ɗoyin gaban mace. Allah ya sa mu dace. Maganin da mace za ta yi amfani da shi idan tana jin zafi lokacin saduwa da mijinta. Wannan abubuwan da za mu yi bayani a taƙaice kenan a babi na biyu. To, za mu fara da bayani akan rashin jin daɗin jima'i ga ‘ya mace. Idan ‘ya mace ta kasance yayin da mijinta yake saduwa da ita ba ta jin komai sai zafi da raɗaɗi, to abu na farko ana so ta yi amfani da sukarin nabat da kuma hulɓa da zuma. Abu ukun nan, sukarin nabat da hulɓa da zuma. Idan kika samo, ki haɗa sukarin nabat ɗinki tare da hulɓa, ki niƙa su. Idan kika haɗa su waje guda, ki rinƙa ɗiba cikin cokali ya isa, sai ki zuba a kofin ki ƙarami. Idan kika zuba a kofi ƙarami, sai ki zuba zuman ki cokali 5 ko fiye da haka a kai. Ki juya, idan kika juya ya juyu sosai, sai ki rinƙa ɗiba cikin ƙaramin cokali kina sha. Ki sha da yamma ƙaramin cokali, ki sha da safe, ki sha da rana, sau uku kenan a rana. Idan kina sha cikin cokali, da yardan Allah za ta magance miki matsalan ta zo cikin sauƙi. Ya zamana za ki zama cikakkiyar mace kamar kowace mace. Idan ma ta ɗanɗani rayuwar aure, to lokacin za ta san yadda rayuwar aure take, ba sai ma ta yi wani abu ba. Allah ya sa mu dace. Abubuwan da suke kawo wa mace jin zafi a lokacin jima'i da mijinta su ne guda biyu: sanyin jijiyoyin nan na gaba guda biyu, ɗaya ɓangaren maranta ta hagu, ɗaya kuma ɓangaren mararta na dama. To waɗannan jijiyoyi guda biyu, kowacce idan ta kumbura sakamakon basir da ya kama miki, ya kama su, to hakan zai iya haddasa miki jin zafi lokacin saduwa da mai gida. Idan kina so ki yi maganin ciwon nan naki, wannan matsala da kanki, to abu na farko ki nemi hulɓa da kuma habbatus sauda da kanamfari da man zogale. Idan kika samu waɗannan abubuwa, ga.